أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ونبينا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka ‘yan uwa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da sake haɗuwa a wannan halka wadda ita ce halkar mu ta 18, wadda kuma a yau ranar 5 kenan ko 5 ga watan 6 2020, wanda ya zama daidai da 13 ga watan Shawwal 1441 bayan hijirar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na tsaya a halkar da ta gabata yanzu akan maganan abin da Malam Asadu Sunna yake kiran mu zuwa gare shi na cewa in mun isa mu fito mu ce ga inda shehunan mu suka yi kuskure. Jama'a ku ji da kyau, ba mu isa ba, ba mu isa ba, ba mu isa ba. Ina nanata, ba mu isa ba. Mu tsakaninmu da su ayyukansu na alkhairi muke kallo, amma ba ma musu itikadin isma. Ba mu ce ma'asumai ba ne. Tunda ko ba mu ce ma'asumai ba ne, kenan mun yadda za su iya yin kuskure, sai dai ba mu da ikon da za mu fito mu aibata su cikin kusakuransu, mu rinsa ido mu makance daga alkhairansu. Allah muna roƙo, Allah ka sanya alkhairan shehannanmu da malamanmu su makantar da mu daga ganin aibobansu. Abinda suka yi na aibi, Allah ya tsakaninka da su ne, Allah ka gafarta musu, mun san su ba ma'asumai ba ne ba. Allah ka sanya alkhairansu ya lulluɓe kusakuransu. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da mu muke akai, kuma akan shi muke so Allah ya raya mu, akan shi muke so Allah ya kashe mu, akan shi muke so Allah ya tashe mu. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar yadda na faɗa, wannan da'awa ita ce asalin shi'anci, ita ce asalin shi'anci, kuma ita ce asalin khawarijanci. Dan khawarijawa su ma menene abun da ya fara fitar da su daga tafarkin ahlus sunna wal jama'a? Shine ganin cewa kai Imamu Ali nan da muke bi shi ma dai yau ya saba lamba, yayi kure, ya kamata mu fito mu ga mar gaskiya, mu yi bara'a da shi tun da yayi kure. To irin wannan shine asali a cikin shi'anci, asali a cikin khawarijanci. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa huwa sadiqul masduq daman ya faɗa, ya ce zuri'ar waɗancan mutanen za ta tabbata, za ta bayyana a bayan ƙarshen can ƙarshen zamani. Za su zo waɗanda suna sallah, in kun ga da suke sallah za ku rantse da Allah cewa su ne musulman ƙwarai, ku ne na banza. In kun jan da suke rera karatun Qur'ani za ka rantse da Allah cewa su ne musulman ƙwarai, ku ne musulman banza. Sai ce amma dukka bakin abin nasu a bakin zuciya ne, a bakin harshe ne, ko makogwaran su bai shiga ba balle shiga zuciya. So da haka irin wannan aƙidar mummuna Allah ya raba mu da ita, aƙidar shi'anci, aƙidar khawarijanci. Mu an jefe mu da cewa wai muna ba shi'a kariya, muna wane ne da rigar shi'a, amma ga kuma wanda su a aikace suke shi'a. Wannan nahajin shi ya haifi shi'a, kuma ku ɗin ma ina ganin take-taken tafiyar can ta nufa. A zan faɗi wani maganar hikima da wasu malaman hikima suka faɗa. Suka ce min alamatil khizlani tatabbu istaqabat. Yana daga alamar ƙasƙanta, ka gane wane ƙasƙantacce ne, shine ya riƙa bibiyar inda mutane suka samu kuri, inda aka samu wani ya ɗan tuntuɓe, sai zama nan ne kaɗai point ɗin shi, nan ne kaɗai point ɗin shi. Sai ce ba'dul bahithin la taqa'u yaduhu illa ala hafawatil ulama'i wa saqatihim allati la yatanazzahu anha ahadun. Sai ce waɗansu masu bincike fa hannunsu ba za su taɓa yarda ya faɗa ba sai akan kure da gajiyawa na waɗansu malamai. Kaɗai nan suke nema, duk inda kaga alƙalaminsu ya sauka sun yi rubutu, gurin kure ne, gurin kure ne. Kuma kafin in ida maganar wannan ta mai hikiman nan, akwai wani abu da ya kamata in faɗa. Mafi yawa da mutanen da za su fito suna cewa an yi kure, an yi kure, ba gyara suke so ba. Akwai wata kissa, wani malami da ɗalibin shi Sai malamin ya ce yana so ya nuna wa ɗalibin shi wani darasi. Sai ce ka je ka yi rubutu a farin allo, irin wannan allon da ake rubutu da maka. Sai ce ka yi rubutu da maka, ka faɗi wani zance, ka rubuta wata ibara ko me ka ga dama ka rubuta. Sai ka aje jar maka a wurin, sai ka ce duk wanda ya ga kuskure ya ja layi a ƙarƙashin rubutunka, kawai ka tafi. Sai je ya rubuta sai ya aje. Da ya rubuta ya aje, sai ya kawo jan maka ya aje a jikin allon. A sama da jan maka sai rubuta ce duk wanda ya ga kuskure a cikin wannan ya ja layi a ƙarƙashi. Sai ya ja, sai ya tafi. Mamakin shi kafin wani lokaci da ya dawo sai iske babu wani sentence ɗin shi, ba wata jimlar shi guda wadda ba a jawa layi ba. Duk Allah an cika shi da jan layi an wuce. Ce to shikenan. Ya zo ya gaya malamin, ya nuna mar ga abin da ya gani, sai ce to goge, sai ya goge. Sai ce sake rubutawa, sai sake rubutawa. Sai ce amma a sama da jan biro ka rubuta ka ce duk wanda ya ga kuskure ya gyara, sai ka aje jan maka sai ka wuce. Da ya je ya sake rubutawa sai rubuta duk wanda ya ga kuskure ya gyara, sai ya aje. Allon nan ya wuni ya kwana, da ya dawo ko wuri ɗaya bai iske an ja mai layi ba ko ba a canza mai komai ba. Sai ya zo wa malam, sai ce malam ga abin da na gani yanzu. Sai malam ya ce me ka fahimta? Ya ce ban gane komai ba. Sai ce abin da nake so in nuna maka, mutane yanzu ƙoƙarin su kaɗai na nuna wani ya kuskure ne, amma in aka ce su gyara ba sa iyawa. To wannan shine zamanin da muke ciki, kuma kamar Asadu Sunna yana fasara zamanin. Kullum an yi ɓanna, an yi ɓanna, an yi ɓanna, an yi ɓanna, wani ƙoƙari kai na gyara? Shine kawai yanzu wannan ƙoƙarin gyara ne kake yi, ka kira mu da cewa mu ma kawai mu zo mu yi joining ɗinka akan ɓata malamai, shikenan? Shikenan iyakar gyaran kenan? Mu yi joining da kai akan ɓata malamai, ka zagi duk malamai, ka zama a zagi gari, mu ma mu zo mu biya ka, mu zama ahli sunnatika, mu zazzage su shikenan, mu ga laifin su shikenan. A'a. To shine wannan mai magana ya ce ba'dul bahisin la taqa'u yaduhu illa ala hafawatil ulama wa saqatihim allati la yatanazzahu minha ahadu. Sashen masu bincike hannunsu baya afkawa akan komai sai akan kuskure da tuntube na malamai, wanda kuma wannan kusakuran da ake son kirgawa duk duniya ba wanda ya tsarkaka daga su, dan ba annabi. A wannan duniyar ba wanda zai ce shi ya tsarkaka daga yi kuskure, babu. Babu. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ibn adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Sai ya ci gaba ya ce iza wajadta ar-rajula mu'zama kitabatihi wa manshuratihi wa mudakhalatihi fi dhikri saqatati wal hafawati faghsil yadaka minhu. Sai ce idan kaga mutum mafi yawan rubuce-rubucen shi, mafi yawan abubuwan da yake yadawa, mafi yawan mudakhalar da yake cikin lamurra shine kawai ambata kusakuran mutane da inda suka gajiya, sai ce wanke hannunka daga lamarin shi, baya da alkhairi. Sai ce wa in kana yatatabba'u minha ma yasduru khasatan min ba'd man azumat fi nufusi makanatuhum wa zadat fil qulubi mahabbatuhum kas-sahabati wal fuqaha al arba'ati wa man fi tabaqatihim fa'alam annahu talibu shuhratin. Sai ce amma idan kaga ya kasance wa in kana yatatabba'u minha, idan kuma ya kasance wannan kusakuran ma yana bibiya ne na kusakuran da yake gani tana zowa khasatan daga waɗansu mutane wanda suke da kima a zukatan mutane, suke da farin jini da soyayya a zuciyoyin al'umma, sai ga shi kuma su zai fara bibiya, yana challenge ɗinsu, yana cewa ba su yi daidai ba. Sai buga misali ya ce kamar mutumin da shi kullum ƙoƙarin nuna kuskuren shi sai akan sahabbai, sai ce da wanda kullum ƙoƙarin nuna kuskuren sai akan malaman mazhaban nan guda huɗu ko kuma sauran malamai da suke ɗabakar su, sai ce wannan ku sani ba addini yake kiran ku zuwa gare shi ba, yana kiran ku ne kawai zuwa ga shahara. Fa'alam annahu talibu shuhratin, kawai wannan mutumin shuhura yake nema ba wani abu ba. To ku tambayi Asadu Sunna, menene matsayin malaman asha'ira kakkaf a wurin shi? Menene matsayin malaman maturidiyya kakkaf a wurin shi? Menene matsayin malaman sufaye kakkaf a wurin shi? Menene matsayin malaman malikiya Me matsayin malaman Shafi'iyya? Me matsayin malaman Hanabila? Me matsayin malaman Hanafiya? Za ku ji ya ce ba su yarda da mazhaba ba duka, ba su yarda da ash'ariyanci ba, ba su yarda da maturidiyanci ba, ba su yarda da tasawuf ba. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ka cire gudunmuwar malaman wannan ɗabaƙat ɗin, ɗabaƙar malaman aƙida, abin da ya shafi maturidiyya da ash'ariyya, ɗabaƙar malaman fuqaha, malaman fiqhu na mazahib, ɗabaƙar malaman gyaran zuciya na sufaye masu ɗariƙun nan, wallahi idan ka cire gudunmuwarsu yau ka ce duk a ciccire duk abin da suka kawo na gudunmuwa a musulunci, za ka bar musuluncin ba kowa daga shi sai Asadi Sunna. Duk abin da ya haddace ma za ka zane, dan duk abin da ya haddace nasu ne, duk abin da ya haddace nasu ne. Amma a wurin shi abin da suka rubuta ne ya haddace ya zama malam, amma su har yanzu suna kan kuskure, su har yanzu suna kan kuskure. Wannan kenan. Kuma wani abu na gaba da nake so in yi nuni akan shi shine kowa ya koma halkar shi ta jiya. Duka halkar ta ɗaya da ta biyu ta ƙare ne akan ba da kariya ga Ibn Taymiya da Bin Baz. Bin Baz makaho yayi ta yawo gurin kare Bin Baz, shi dole sai an wa ayar Qur'ani tawili dan Bin Baz ya shiga aljanna kadai, shine damuwar shi kawai. Man kana fi hazi ama na shiru yawmal qiyamati ama wa yawmal qiyamati, man kana fi hazi ama wa yawmal qiyamati ama.
وهو يوم أعمى.
Duk mutumin da a nan duniya,
ومن كان في هذه أعمى وهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا.
wa man kana fi hazi ama wa fil akhirati ama ko wa dallu sabila, duk wanda yake a nan duniya makaho ne, a lahira ma za a tashe shi makaho. Wai wannan ayar ce dole yake so sai yayi mutawili dan Bin ba zai shiga aljanna. Yayi ta yawo, yayi ta yawo, yayi ta yawo. To ka ce ana wasu suna kare malamai, kai ma yanzu gashi abin da ke hadarin cikin nan shine abin da ya jawo muhawarar duka. Yan wahabiyyan nan ba su yadda da tawili ba a cikin ayatu sifat. Kuma daga nan ne Ibn Taymiyya ya kirkiri tauhidin al-asma was sifat a cikin kashin tauhidi na uku, bayan tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma was sifat, dan yayi raddi ga malaman tauhidi na musulunci na gaskiya a sha'ira da maturidiyya da suke tawilin ayatu sifat. Dan me idan ba a yi tawilin waɗannan ayat din na sifat din ba, to da ƙarshe mutum zai auka cikin tajsimi. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, a yadullahi fawqa aydihim allazina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, Allah yana da hannu. Sai a ce ba za a yi tawilin wannan ba, kawai Allah yana da hannu shikenan, kar a yi tawili shikenan. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yana da ido, yana da ido, fasna'il fulka bi a'yunina wa wahayina.
فإنك بأعيننا.
Sannan Allah ya tabbatar yana da fuska, kulli shay'in halikun illa wajhuhu. Sannan Allah ya tabbatar da yana da kafa a hadisin hatta yadda ar-rahmanu qadamahu fataqula qatin qatin. Irin waɗannan abubuwan sun ce kar a yi tawili, so da haka sai suke ce dole a tabbatar wa Allah fuska, a tabbatar wa Allah hannu, a tabbatar wa Allah ido, a tabbatar wa Allah kafa, sannan kuma a kai shi kan al'arshi a zaunas ar-rahmanu al'arshi stawa, duk kar a yi tawili. Wannan abubuwan sun yarda ka a yi tawili tare da cewa tawilin zai ja a yi tajsimin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Amma dan bin ba zai shiga aljanna, yanzu ba komai a yi tawili. Saboda in ba a yi tawili ba kan dan Bin Baz ba zai shiga aljanna ba, dan ayar qarara zahirinta kawai duk makaho a duniya makaho ne a lahira, shikenan. Duk wani abu da zaka kawo dan ka juya wannan maganar tawili ne. Okay, ka yadda a yi tawili dan Bin ba zai shiga aljanna, amma baka yadda a yi tawili dan a tsarkake Allah daga a tajsim ba, ko a jassama Allah ba komai, saboda Allah ba ya da kiman da ya kamata a yi tawili dan a tsarkake shi. Amma Bin Baz yana da kimar da ya kamata a yi tawili dan ya shiga aljanna. Shine fa yawon da kai ta yi, yawon da kai ta yi. Kuma idan ka ce malaman wahabiyawa ko malamanku na salafiyya ko na izala suna tawili, ka kawo mun wurin. Me suka ce akan Allah yana sama? Me suka ce? Sun yarda da tawilin duk da ake wa Ar-Rahmanu Allah shi stawa, da tawilin da ake wa amintum man fi sama'i, sun yarda? Sun yarda da tawilin da ake wa a wasama khalaqna habi wasa ma khalaqna habi ait wasa ma banayna habi ait wa inna lamusi'un.
بنينا.
Ka yadda da tawilin da ake yadullahi fawqa aydihim? Ka yadda da tawilin fasna'il fulka bi ayunina wa wahayina? Me kuka ce akan waɗannan? Ka yarda da hadisin nuzuli? Allah tabaraka ta'ala na sabkowa a sulusul lailil akhir. Me kuka ce akai? Akwai malamin ku wanda Ibn Taymiyya yana girmama shi ƙwarai, cewa ya shi fa duk abin da ke jikin ɗan adam kawai al'aura ce, ba zai sufanta Allah da ita ba. Sai ce ma duk abin da ke jikin mutum ɗan adam zai iya sufanta Allah da shi ko ba komai. Amma duk wannan kar a yi tawili, ko da kwarishin tawilin zai kai ga rishin tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala, zai kuma jawo a shabbaha Allah da wani Allah. Amma a yi tawili don a tsarkake ko don a baiwa Bin Baz kariya ya shiga aljanna, wannan ba komai. To irin wannan akwai tanaqudat. Kun dawo kun ce mu muna kare malamanmu ko da sunnar annabi za ta kaskanta, amma ku yanzu gashi kun ƙi yarda a yi tawilin ayatu sifat, ko da ku hakan zai jawo zuwa ga ayi tajsimin Allah Tabaraka wa ta'ala, amma kun yarda a yi tawili dan Bin Baz ya shiga aljanna, kun yarda a yi tawilin wannan aya. Saboda haka wannan musiba ina ganin ya kamata a tsaya a kalli a gaskiyar lamari, a fito a karantar da al'umma gaskiya. Wannan duka yana maganan a halka ta 111. A halka ta 112 farkonta ko kuma ƙarshenta ya fara magana akan makarantun allo, da farkon halka ta 112 da ƙarshen halka ta 111. Wato ya fara ta 111, ƙarshe ƙarshen ta ya ida ta 112. Wallahi yayi maganganu masu kyau. A nan ina tare da malam ƙwarai da gaske, kuma ita ce fikirar dukkan malamanmu da suke wannan zamanin suke magana. Maganan cewa za a soke karatun allo wai dan suna bara ba gaskiya ba ne, wallahi ba dan bara su ba ne ake son a soke, don Qur'ani ne. Na ji wani muhadara na Maulana Saidi Bashir Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu anhu da aka mai wannan magana, sai ce a'a, su fa ba wai dan bara ba ne gwamnonin da suke so su hana almajirai, ce kawai dan Qur'ani ne. Sai ce idan maganan bara ne da roƙo, ai babu maroƙan da annabi ya haramta roƙonsu, ya haramta a ba su abin da suke roƙo kamar mawaƙa masu yawon nan suna musu roƙo, suna musu kiɗa. Ya ce so nawa gwamna ya taɓa cewa a hana mawaƙa, a hana maroƙa, saboda su suke zigawa. Sai ce kawai almajiri ana ƙoƙarin hana shi bara ne. Ce kuma abin mamaki, almajirin nan duk barar da yake baya zuwa unguwar gwamna, amma ga wasu nan ba sa sana'a komai, katin banza, suna bin 'yan siyasa suna musu waƙa ana ba su kuɗi. Roƙo ne, bara ce. Sai Bashir ce me yasa ba a hana waɗancan ba? Saboda ba Qur'ani suke nema ba, shine kawai ba a hana su ba. Su kuma me yasa aka hana wannan? Dan Qur'ani suke nema. Ya kama ganganu da saboda haka malam Asadus Sunnah a nan muna tare da kai 100%. Allah ya taimake ka a cikin halkar da zaka gabatar, da kace zaka gabatar akan a makarantun allo. Kuma lallai ina ƙara wajahar da kai, idan an zo za a gabatar da wannan halka din, a diba tabbas iyaye ma suna da nasu laifi. Dan kowane uba ya yarda zai ɗauki ɗawainiyar ɗan shi a komai banda a karatun Ƙur'ani. Da yawa, da yawa, ina so ba in ce kowanne ba, da yawa. Dan dalili, in ka yarda zaka ɗau ɗawainiyar ɗanka a karatun Ƙur'ani, why not idan ka kai shi gurin malami ka ce wa malamin ga abin da za a riƙa sai wa yaro na abinci, ga abin da za a sai mai magani. Maulana Professor Ibrahim Makari radiyallahu anhu ya ba da wata shawara, sai ya kamata duk mutumin da zai kai ɗan shi makaranta ta allo, idan ya je ya haɗa wa malamin da kuɗin abincin yaron, sannan ya diba asibiti na kusa da shi ya buɗe ma yaron nan fayil a wannan asibitin. Duk yaron in ya ji rashin lafiya, a je a kai yaron nan asibiti, a yi lissafi cikin hisabin uban, ya aje wani depositin na wani kuɗi wanda za a yi lissafi cikin wannan kuɗin a yi treating yaron shi. Idan an yi haka ya kamata. Sannan masu kuɗi, kamar da Maulana Saidi Bashir shi ma ya magana, ya yi maganan masu kuɗi kamar irin su misali, ya buga misali su Dangote, yanda lokacin COVID-19 ɗin nan ya fito suka yi ta ba da gudunmuwa. Sai ce irin wannan gudunmuwa ya kamata a kalli ɓangaren almajirai su riƙa ba da gudunmuwar abincin a abincin shi ɗanye ba a kuɗi ba, saboda ɗanyen abinci yana da sauƙin a ce za a yi, yana da wahalan yin corruption a cikin shi fiye da kuɗi zalla. Kuɗi sun fi gaggawan a yi corruption a cikinsu. So da haka sun ba da shawarwari, ina roƙon Malam Asadus Sunnah ya mai da hankalin shi a cikin irin wannan shawarwarin da waɗannan magabata suka bayar cikin halkar da zai gabatar, a kalli a jama'a a mujtama. Kamar yadda ka faɗa, A Sudan kaga khalawi da yawa na makarantun allo waɗanda ba a bara. Gaskiya ne. Yanzu ni a nan Magrib ɗin da nake, mun yi magana da wani malami, yana cikin malamai a nan ƙasar, yana zaune a Sidi Kasim, ko da yake ba nan ne asalin shi ba, shi yana cikin ɓangaren Janubul Maghrib ne. To yake bani labari ce su a yankin su idan aka zo makarantun allo, ya ɗauke ni ma lokaci da muka yi sallan azumin bara, ya ɗauke ni mun tafi barka da sallah wajen wani ɗan malamin su wanda a hannun babansu suke karatu. To suna da tsangaya babba su ma irin ta karatun Qur'ani. To shine yake ban labari ce tsarin su a can gurerin, idan iyaye sun kawo ɗalibai makaranta gurin malami, sai ce jama'an gari ne suke ɗaukar ɗawainiyar wannan ɗaliban. Ya ce mun ta yanda ake yi, kowane mutum a gari sai ya zo makarantar nan ta Ƙur'ani, sai ce wa malamin nan mai ɗalibai, cikin ɗalibanka na ɗauki ɗawainiyar mutum ɗaya ko mutum biyu daidai ƙarfin mai gidan. Idan ya ɗauki wannan ɗawainiyar, ma'ana wannan yaron duk lokacin cin abinci zai je ya ci abinci a gidan wannan mutumin. Sannan duk lokacin da ya mutumin nan zai wa iyalin shi ɗinki, zai haɗa da wannan na almajirin. Duk lokacin da wata rashin lafiya ta samu wannan almajirin, kamar ɗan shi ne ta sama, irin dai yadda tsarin mu'ahati na Madina yake. To idan muka kalli wannan hatta a cikin society mu gwada, ni yanzu misali a garinmu akwai makarantar allo masalan, sai in je in ce wa malamin nan na allo, ya kamata cikin almajiranka ka bani yaro guda biyu, kuma ba dan ya mun aiki ba, a'a kawai dan Allah, dan in taimake shi samu nutsuwa ya karatun Qur'ani. Tuwon da yaro biyu zai ci, in dai zai iya ciyar da 'ya'yana takwas, to yaro lomar da yaro biyu zai ci na tuwo ba za ta gagare ni ba, dan shi ba zan ƙara awo ba. Yaron ya zama famanin zai zo gidana ya ansa. So da yana roƙon Malam Asadu Sunna idan ya tashi yin magana ya wajahar da mutane da irin wannan sakonnin da irin wannan tunanukan. Akwai hanyoyi da yawa, wato kar a mai da laifin zuwa ga gwamnati kaɗai. Eh, gwamnati tana da laifi sama da 70 cikin 100. Kuma abinda Malam Asadu Sunna yi magana na cewa kamar Rochas Okorocha, Rochas ne ko Rochas mutumin banza kaza kaza, ya kamata a kalli abin da Rochas yayi. Rochas, ni ina danganta abin da ya da siyasa tabbas, amma maganganun shi suna kan layi. Ni ban ga wani abu da ya kamata a zagi Rochas da shi ba, a ce kafirin banza, arnan banza. Mu riƙa yin adalci, duk magana in ta fito mu duba. Rochas ya abin da gwamnoninmu na arewa sun kasa yi, alhali shi ba musulmi ba ne, duk da cewa kila ya yi abin da ya ne saboda siyasa, saboda ya ga gwamnatin baya ta Jonathan lokacin da ta faɗi Buhari ya ci a 2015, mutane sun fito sun ce ai matar Jonathan ta zagi almajirai, ta ce masu yawo a titin nan almajiran arewa mutanen banza. Sai aka ce to yau ta ga ranar ƙuri'a almajirai, Rochas sai ɗauka oke, ashe almajirai suna iya kada gwamnati su sa wata ta ci, to bari yanzu ya yi amfani da wannan ya yabi almajirai. Ni ina fasarta abin da Rochas ya yi da wannan dalilin siyasa su ce, to amma ko menene dalili ya faɗi gaskiya, kuma yana iya ƙoƙarin shi, ya ce ya gina makarantu free education a arewa. To in dai har shi ɗaya zai iya gina makarantar da ta kai 5 a arewa, me zai hana kowane gwamna ya gina irin ta shi ɗaya a garin shi? In muka hada da na Rochas guda 5 da na gwamnoninmu na arewa guda 19, an samu 20 da wani abu, za su ɗauke mana yara da yawa. To wannan shine abin da nake dibi. Muna tare da kai ƙwarai, kuma ina encouraging ɗinka, Allah ya saka maka da alkhairi. Irin wannan ƙabaya muhimma da su muka mai da hankali. Yanzu kamar na ga ka sa wani bidiyo a page ɗinka na maganan kafirtar da mutane da ake yi yanzu, ko a je gari na musulmi saboda raunin mutanen garin a maida su kiristoci, wanda a wayar da muka yi da kai har na yi maka wannan magana ce ya kamata mu maida hankali yadda za a ƙarfafi da'awa, wanda bai shigo ba dan Allah ya ƙoƙarin shigo da shi musulunci, ba wai na ciki ba ne mu yi ta ƙoƙarin fidda na ciki, wannan ba da'awa ba ne. So yayi wannan magana a nan, ina tare da abin da Asadu Sunna ya ƙwarai da gaske, kuma Allah ya bashi iko ya kyautata harshen shi lokacin da zai isar da wannan saƙon dan saƙon yayi tasiri. Sannan daga nan sai doguwar lakca akan tawassuli da istigasa. Wannan yana daga abin da nake ganin ya kamata ka kare shi da kanka. Shin akwai wani nassi da zaka dogara da shi akan kiran wani Allah yana fitar da mutum daga musulunci? Mu dai abin da muka dogara. Amma kafin in yi dogo, kafin in shiga cikin wannan maganar, zan ɗan yi shimfiɗa basiɗiya. ‘Yan uwa ‘yan ɗariƙar Tijjaniya, kar mu ɗauka cewa duk abin da za mu yi mu kira shehu Ya Shehu Ibrahim, ya Shehu Ibrahim, ya Shehu Ibrahim, kar mu ɗauke shi wani abu muhimmi a cikin lamari wanda muna ganin wani dalili ne ko wata hujja a cikin ɗariƙa. Ba hujja ba ce kwata-kwata, ba sharaɗi ba ne a cikin ɗariƙa. So da haka babu wani laifi dan ka tashi zaka yi wani abu ka ce bismillahi. Subhanallah, yawan jimlolin da ke cikin bismillahi haruffan ba su kai yawan na ya Shehu Ibrahim ba. Wannan kenan. So da haka ba damuwa ba ne ba, kai har ma in ce abin da ya fi dacewa ne duk motsinmu da tasarrufat ɗinmu mu ambaci Allah tabaraka wa ta'ala. Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa a cikin wata risalar shi, bari in gani in za ta gani nan take yanzu, wanda yake cewa, ko da yake na taɓa karanta ta a cikin wasu halakat ɗina da na yi a baya, cewa fa iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. In za ka yi roƙo, ka roƙi Allah tabaraka wa ta'ala, in kuma za ka yi neman taimako, ka nemi taimako da Allah tabaraka wa ta'ala. To Shehu radiyallahu ta'ala lalle ya kawo wannan, yana ganin ya kamata yan uwa yan ɗariƙar Tijjaniya kawai a kula da wannan, babu wani dalili da za a tsaya ana ta ɓata lokaci akan wannan ƙadiyar. To amma idan na koma ɓangaren masu ƙoƙarin cewa duk abin da mutum ya yi, ya aikata ko ya kira sunan wani ya yi istigasa da shi, ya aikata kafirci ko ya aikata shirka, ban yadda ba. Domin hadisi ingantacce wanda hadisin Usman ibn Hunayf, ko hadisi ne wanda malaman hadisi sun san shi, ma'abota ɗalibai ilimi sun san shi, hadisin makahon nan da ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ya Rasulullahi, ina so ka roƙa min Allah ya dawo min da ganina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, baka bari ba a Allah ya baka aljanna? Ya ce, eh ya Rasulullah, aljannan ma dai ina so. Sai ce, amma kuma ganin nawa ma gaskiya ina so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da shi addu'a, ko ya ce ya tafi masallaci yayi alwala, ya shiga yayi nafila raka'a biyu, yayi addu'a. A cikin addu'ar ya kawo Allahumma inni atawassalu atawajjahu bika ko atawassalu atawajjahu bika wa atawassalu ilayka bi habibika wa nabiyika Muhammadin, ya Muhammadu inni atawajjahu bika ila rabbika an yarudda ilayya basari. Haka annabi ya koya mar, ya Muhammadu, kira ne. To wani sai ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana qaidul hayati aka yi, sai in ce maka eh, bayan nan ai abin da ma ruwayar hadisin ya nuna shine wani mutum ne ya zo zamanin mulkin Sayyidina Usman, yana so zai ga Sayyidina Usman radiyallahu anhu wa ardahu annabihi, amma ya sha wahala kwana da kwanaki yana son a hada shi da shugaban kasa, bai samu ganin shi ba. Ko da ya haka ya ta faru shine wancan Usman bin Hanif ya ce masa, to bari in koya maka wata addu'a, je ka masallaci kai wannan addu'a. Yana yin addu'ar ya dawo, yana zowa inda ya saba zama, kawai sai ya ga daga cikin gidan sai na Usman an turo, kai ina mutumin nan da ya zo na neman ganin shugaban kasa wane? Ya ce gani. Aka ce bismillah, shugaban kasa na son ganin ka, halifa. Suka shiga. Da ya fito bai zai ba sai gidan Usman bin Hanif, ya ce na gode, na gode, wajen kwana na nawa a nan ina son ganin halifa, ban samu ganin shi ba sai da ka sa baki. Ce wallahi ban mai magana ba. Wannan addu'ar da na koya maka, ni ma a gabana wani makaho ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam da buƙatar shi Allah mai domai da idan shi, annabi ya koya mai ita, ita ce na koya ma nace ka je ka yi. A cikin addu'ar nan akwai ya Muhammadu. Duka aje wancan hadisin da sai na Abul Fatih ya kawo, karkai, dan ni ba na son duk wani idan an kawo hadisi, ko da yake kifanin ka yayi, duk hadisin da aka kama ka saba sai ka jawo wani abu da zaka illata ko da zaka ɗauki hankalin mutane, wanda alaman ba gaskiya ce ake nema ba. Da gaskiya ake nema, da in an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai ina ga ƙarshen magana kenan, ƙarshen magana kenan. So da haka a cikin hadisin nan akwai istigasa. So da haka idan dai wannan hadisin annabi ne ya koyar a kira sunan shi a roƙi Allah, ya Muhammadu inni atawajjahu bika ila rabbika an yarudda ilayya basari. Bayan wafatin shi sahabbai suka riƙe suna yi har suna koya ma wasu. In aka zo gurin sai a ce ya Muhammadu inni atawajjahu bika ila rabbika an yaqdi hajati. Haka suke koyarwa mutane bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaji kira, kaji istigasa. Annabi baya raye a wannan rayuwa ta duniya, yayi wafati, amma kuma gashi sahabbai sun haddace addu'a nan suna koya ma wasu, suna ce ya Muhammadu. So da haka ashe Idan wannan hadisin ya inganta, dilalar shi ta inganta, to babu wani dalili kuma da zaka ji wani yayi istigasa da wani salihin bawan Allah ka ce mai mushriki. Hasali annabi ya koyar, annabi ya koyar. So irin waɗannan abubuwan su ne kamata mu riƙa mai da hankali. Ba na son ma damuwa da irin wannan maganganu ni akan kaina. Eh, annabi ya koyar yin istigasa, babu laifi ko? To amma kuma zaka samu yin istigasa da wani shine kaɗan, kawai a nemi taimakon da Allah shine mafi yawa. To ayi hakan babu laifi, ayi hakan shikenan, a bar magana duk abin da zai kawo mana jayayya a cikin addini. So da haka sai maganan raddi na malamin Ghana, limamin yan izala na Ghana. Wato abin da nake so ni, abin da zan faɗa ana a gurguje shine, na ji maganar Alhaji Umar cewa ya ɗauki baitocin Shehu radiyallahu ta'ala anhu na wa man yuhibbuni wa man yarani, ko wa man yuhibbuni wa man ahabbani wa man ra'ani fi jannatil khuldi bila buhtani, ya kai Rabitat Alamil Islami, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To ni ban ce ba yi ba, saboda bana nan. Tunda sun zo sun ce an yi, shikenan. Amma abinda nake so in faɗa, bayan nashi ko in ce kafin nashi, dan ban san wanne aka fare ba, shi ma Bakar Gumi yayi, kamar yadda ya zo a cikin littafin Ɗahir Mai Gari, sunan littafin a Sheikh Ibrahim Inyasi As-Singali, Talimuhu wa Ara'uhu ko. A Ɗahir Mai Gari a ciki ya kawo firan da suke da Malam Bakar Gumi. Malam Bakar Gumi yake cewa ya ɗauki kasidar Shehu radiyallahu ta'ala anhu da ke cikin diwani, wanda matsala'in tana cewa wusul jami'il masikina bi habliya ta haqqaqahu man lam yukazzib bi rabbiya. Ya ɗauki wannan kasidar sukutum. Shi Abubakar Gumi yake faɗa, Ɗahir Mai Gari ya rubuta da harfan Abubakar Gumi. Ya ce na ɗauke ta na kaiwa sakatare na Rabida ta Alimul Islami, in ji Abubakar Gumi. Ya ce na ce kun ga mutumin nan da kuke ba girma da kima, ku ji irin maganganun da yake yi. Ya ce aka kira Shehu radiyallahu anhu a cikin Rabita ta Alimul Islami, wannan baitotan naka ne? Eh, nawa ne, kaza kaza, ya dai faɗi maganganu. To abin da nake so in faɗa shine abu ɗaya. Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kanshi, Allah masa rahama, da shi wannan Haji Umar, dattijan mutum, yana kimanta shi ƙwarai da gaske, yana ganin darajar shi dan girman shi, kuma bana so yana faɗa ma rikici irin na su Anas. Ya ƙyale mu da irin su Anas, mu shafa kan lalatattu, mu ya so su ya mu. Amma Alhaji Umar ya kamata ya dakata da wasu abubuwa, kawai ya zama kaman Maulana Sheikh Nuhu Sharubutu, kawai ya fuskanci abin da yake gaban shi, daina shiga hayaniya. To da shi Alhaji Umar da shi Malam Bakar Gumi, Allah jikan Malam Bakar Gumi, shi ma Alhaji Umar Allah ya sa kyakkyawan ƙarshe, ina masa fata. Abin da ya faru, suna da hasada da Shehu Ibrahim. Shehu radiyallahu ta'ala anhu, Rabida ta Alamul Islami, duk malaman Rabida suna muhimmanta shi, suna girmama shi, suna daranta shi. Ɗaya kenan. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu shine mataimaki na farko na shugaban Rabida ta Alamul Islami. Biyu kenan. Na uku, duk abin da sakataren Rabida Muhammad Surur zai yi, sai ya ga menene Shehu Ibrahim ya faɗa a kai. Ƙadiyyar ɗauke makama Ibrahim daga inda take da aka kawo a Rabi'atul Alamil Islami za ta warware wa mutane maganganu da yawa akan kima shi Ibrahim Rabi'atul Alamil Islami, wanda a wannan ne dalilin Shehu radiyallahu ta'ala ya rubuta littafi Sabilus Salam fi Ibqa'il Maqam. Wannan abun da ake wa Shehu a Rabi'a, wanda Abubakar Gumi da Alhaji Umar suna ganin su ya kamata su samu wannan babban kujera saboda su ne wakilan Wahabiyawa a ƙasashensu. Amma su ga su Wahabiyawa suna ganin ko Makka gwamnatin Wahabiyanci ce, amma suna darata wani mutumin da an sha gaya musu manhajin Shehu Ibrahim ba manhaji ba ne mai kyau, tasawuf. An ba su kuɗi an ce su zo su yaƙi tasawuf. Ah, ya Rabiɗa za ta musu haka? Ku ba mu kuɗi mu zo mu yaƙi mutum, kuma daga bayan mu zo mu haɗu da shi a nan ku ba shi kimar ta fita mu. Wannan abin shi da musu Malam Bakar Gumi. Shine Malam Abubakar Gumi ya ɗauki wannan wasiƙa, wannan kasida ta Shehu, ya kai ƙarin Shehu a Rabiɗa. Alhaji Umar in ya inganta shi ma ya ɗauki waccan wa manyan ibni wa manyan rani ya kai ƙarin Shehu. Almuhim, me ya canza da darajar Shehu a cikin Rabiɗa? So da haka ashe Alhaji Umar in ka kai takaddan Shehu a kasidan Shehu a Rabiɗa, ba abin da ya canza na kimar shi, darajar shi. Malam Bakar Gumi in ya kai, ba abin da ya canza. Hasali har Shehu bar duniya yana memba ne na Rabiɗa ta Alimul Islami, kuma bayan shi ‘'ya'yan Shehu da almajiran Shehu da yawa membobi ne na Rabiɗa.
Wanda waɗancan mutanen lokacin da suka kai wannan saran na Shehu a Rabida, sun kai da tunanin cewa a kori Shehu daga Rabida ko a daina kimanta shi, sai zama ba shi ba, almajiran shi ma suna da wannan kimar a Rabida har yanzu. To menene? So da haka ni ina ganin hasada ce, sun yi ƙoƙari ne su ga sun taɓa martaba Shehu, amma da ke martaba Shehu Allah ne ya gina ta ba wani ba. Duk ƙoƙarinka na ɓata martaba Shehu ba za ka iya ba, tunda Allah ne ya gina ta. Allah bai rusa martabar Shehu da makircin da suke kullawa ba, sai Allah ya ƙara ɗaukaka darajar Shehu. Wannan shine kawai ni raddin da zan iya yi akan maganan faɗin Alhaji Umar. Ɗaya kenan. Na biyu, duk abin da za ku ce akwai a diwani ɓatacce, duk abin da za ku ce wa man yuhibbuni wa man yarani ta kunsa, an ɗauke su an kai Rabida. Wani malamin Rabida ne ya isa ya rubuta raddi akan wannan? Ina raddi? Alhaji Umar ya tabbatar ya kai man yuhibbuni wa man yarani. Rabida ta alamul Islami, malaman duk duniya ne a ciki. Kun ji an kai ƙaran Shehu a man yuhibbuni wa man ra'ani gaban malaman duniya, ba wanda ya mai raddi, ba wanda ya mai raddi. An kai kasidar Shehu ta cikin diwani gaban malaman duniya, ba wanda ya mai raddi, saboda ai malaman ba mahaukata ba ne. Sai ƙananan jahilai su ne za su samu ƙofar yin raddi. Ai wannan abin da yana da a ce baya da madogara a addini, ba zai yiwu ba a ɗauki wannan maganar a kai ƙaranta a gaban malaman duniya, ciki hada Wahabiyawa, su sanya mata ido su yi shiru. Shin shirin da suka yi, sun yi ikirari akan ɓanna ne? Yin shiru fa da yin ikirari akan ɓanna laifi ne kenan, sun zama masu laifi, sun tabbatar da abin da shi faɗa kenan gaskiya ne. Ko kuma a'a, sun san ba gaskiya ba ne suka ɓoye, ko kuma in gaskiya ne sun yi raddi. Ya kamata ku duba wannan. Wato abin nan da waɗannan yaran suke lagawa akai, ni ma bari in rama. So ɗaya ne da na san kuma so ɗayan nan da na faɗa sai ta mu wani ciwo. Eh, bari in rama. Abin da yaran nan suke lagawa akai, an ɗauka an kai wa manyan su, amma ba su ce komai akai ba. Wannan ya isa shaida cewa abin da kuke yi shirme ne, ba wata ƙofar da za ku iya tabririn abin da kuke faɗa, saboda an kai wa manyan ku. Gashi da Haji Umar ya ce ya kai wa manyan ibni wa manyan rani Rabida, amma mu ba mu ji fata wanda malaman Rabida suka ba da akan mai wannan ba. Hasali sun ci gaba da amsar shi a matsayin babban malamin musulunci har yau fati. Sannan suka ci gaba da amsar zuri'ar shi da almajiran shi a matsayin manyan almajiran babban malamin musuluncin duniya. Saboda haka wannan dai shine ne a gurguje abin da zan faɗa akan maganar Haji Umar. Kuma wannan maganar ta Haji Umar ma raddi ne ga waɗannan yaran da suke ta wannan lagawun. Eh, wannan maganar ba wai ku yara ba fa, na kai ta gaban malaman duniya, an sanya ta a gaba, amma ba wanda ya mata raddi. Yara ku dan me kuke raddi? Ni ina ganin wannan shine raddi latifi akan maganar Haji Umar fiye da wani a fito a yi ta cewa kaza kaza kaza. Malaman duniya an kai ƙara a kotun duniya. Ku ji da kyau, Supreme Court ta duniya duka an kai ƙaran baitocin nan, amma alƙalin bai ɗaure mai baitin ba. Sai wani ƙaramin alƙalin ƙauye shine zai zo ce zai yi hukunci akan baitin da babban alƙalin kotun duniya ya gansu bai ɗaure mai baitin ba. Shine fa abin da yake faruwa, abin da yake faruwa. Wannan Rabi'at al kamar da na faɗa, ta dukkan ɓangarorin malaman musulunci da duniya, ba ɓangare ɗaya wanda babu a ciki, kowanne akwai, amma an kai musu sun gani sun ƙyale. Sai yanzu wasu yara yanzu masu lagawo. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.